Irin ya bashi imani, kuma babu baiwa da ta fuce wannan baiwa. Zaɓin Allah ne ga ɗan adam ya rayu a bisa tsari, a bisa doka, kuma ya riƙe hanyar da za ta kai shi zuwa ga aljannar ubangijinsa, rayuwa a cikin ni'ima cikakkiya, rayuwa a cikin falala da ɗaukaka. To gashi nan dai Allah ya kawo mu gabanmu da bayanmu, abubuwa suna ta faruwa na ɓacin rai da baƙin ciki da damuwa. Suna faruwa a wannan ƙasa tamu, suna faruwa a wannan garuruka namu. Masu ƙirƙirar wannan abubuwa na fitintinu suna nan da niyoyi daban-daban, kowa da irin manufarsa, Allahu alam biha. Amma dai abin da ya bayyana gare mu, lallai akwai mutanen da suna da manufar wato wannan 'yar ni'imar da muke ciki ta ɗan kwanciyar hankali da zaman lafiya su raba mu da ita, mu dawo cikin fada, mu dawo cikin yawo da makami, mu dawo cikin kashe-kashe, mu dawo cikin ƙwace, ta'addanci a junanmu. Da muna jin tsoron ta'addanci a hanya, 'yan fashi da makami ko a daji, su ma da makami suke amfani suke mana duk abin da suke mana. To idan makami ya dawo cikin gari, in makami ya dawo cikin gari, to fa mutane sai kowa ya kama gaban shi. Kuma babu abun tausayi irin ɗan talaka, kai da baka da kuɗin jirgin da zaka gudu. Wani ko airport bai taɓa zuwa ba a cikin ku. Abincin da kake ci ma da ƙyar kake samun sa, amma saboda gajeren tunaninka da kai ake amfani wajen wargaza zaman lafiyar ƙasarka. Na sha gaya muku, 'yan Najeriya, ba ku da wata ƙasar da tafi Najeriya daɗi wallahi. Kuma ku gwada tafiyar wata ƙasar ku rayu ku ci, duk inda ka je sai ka dawo. Idan kuka bari muka rugurguje 'yar ƙasar da muke da ita din da ɗan lallaɓawan da muke yi, to ban san ina za mu tafi ba. Duk ƙasashen da suke kewayen mu, na sha faɗa ana maimaitawa, galibin su a wurin mu suke neman taimako. Da haka in aka yi amfani da ku matasa aka rugurguje ɗan zaman lafiyan da muke fama, muke neman sa, muke kare shi dare da rana, to kowa ya san inda zai sa kanshi. Su waɗannan manyan da kuke gani, galibinsu dukansu yanzu haka suna da bizojinsu a cikin fasfo ɗinsu, majoritinsu. Duk wani babba yanzu a ƙasar nan, kaga wannan yanayi da ake ciki na zaɓe na Allahu alamu, majority manyan ƙasar nan sun jaddada fasfo ɗinsu, sun buga bizar inda za su tafi, kuma sun gama shiryawa. In ta rikice sai dai ka neme su ka rasa, amma ba za su gaya muku ba. Majoritinsu sun kwashe iyalansu daga ƙasar, sun aika su ƙasashen waje da 'ya'yansu. Ai kun ji an rufe jami'a, an rufe kwalejoji ko da matansu, galibinsu sun kwashe su, kuma in ma ba su kwashe su ba sun canja musu garurruka saboda tsare musu lafiyarsu da amincinsu. Amma su sun ɗora ku a titi, sun ba ku adda, sun ba ku makami. Ya kamata ɗan Najeriya ya zama wayayye. Ba mu kaɗai muke siyasa ba, ba mu kaɗai muke zaɓe ba, duk duniya ana yi. Ƙasashen da suka kawo muku demokaradiyyar kuke mutuwa a kanta, kuka ce sai kun yi ta, ita kuka zaɓa, haka suke demokaradiyyar da kuke yau? Haka suke yi? Ba haka suke ba. Da haka yau muna cikin al'amari mara daɗi, watsewar amincin ƙasa, security na ƙasa ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Mutane suna amfani da damar da suka samu suna tsoratar da 'yan uwansu, ana ta abubuwa marasa daɗi. Dole zuciya za ta ji baƙin ciki, ranka zai ɓaci idan kaga 'yan uwanka yadda suke yawo a titi, yadda aka mayar da su. Amma Allah shi ne shaida, wallahi hakki ne mu gaya muku, ko ku ji daɗi ko ba ku ji daɗi ba, ko ku so ko ba ku so ba, tare da ku muke wahalar da muke yi duka. Bai kamata mu ƙyale ku ku fada cikin yanayin da kuka fada ko kuke ƙoƙarin fadawa ba. Zubar da jini ya yawaita a cikin waɗannan watannin tun da aka tinkari za a yi zaɓen nan. Duk inda aka je taron kamfen ko na abu, in ana dawa sai an kashe wani, an kashe wani. Da ana faɗa ana mamaki, yanzu ba amma damu ba kawai. Yanzu za a sare mutum, a zubar da shi, a jefar da gawarsa a hanya, kuma a ci gaba da harka.
Ka mutu a banza. Ban san me zaka je ka gaya wa Allah bayan da ka mutu cikin wannan hayaniyar. Kuma ka shirya, wallahi duk saurayin da ya bari aka kashe shi a cikin wannan abin, to ya shirya amsar da zai ba wa ubangijinsa tun a kabari. Ka ce masa ka mutu a masallaci, ko ka ce masa ka mutu a gona. Ranka ya fi komai tsada a wajenka. Ya kamata ka san da wannan, ka nutsu. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani don sauke hujja ga waɗanda suke yawo da makami, suna kashe na kashewa, suna saran nasara. Akwai saran da za a yi maka, billahi lazim, ko an maka jinya ba za ka kai labari ba sai ka mutu. Kuma makaman da ake yawo da su, ko giwa aka sare ta sai an fasa jikinta. Ballantana ɗan adam, duk mutumin da aka sara masa wannan addan da makamin, dole sai an raba shi gida biyu. Idan ka faɗa ka aka sara, sai an sauke ta. In kafa ka aka sara, sai an gutsure shi. Allah ya ce mun rubuta bani Isra'ila tun fil azal, haka shari'a take a nan ma, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya kashe wani ba tare da haƙƙi na shari'a ya kashe wani ba. Kuma wani in kai ya kashe wani, hukuma ce take da yancin ta kashe shi, ba kai ba. Ko fasadi a bayan ƙasa, duk wanda ya kashe ɗan adam guda, fa ka'annama qatala nasa jami'a, ya kamar ya kashe mutane ne duka, inji Allah. Kai yanzu zaka iya ɗaukan zunubin ka kashe mutane duka? Dan a nuna maka ɗan adam yana da daraja a wajen Allah. Mutum ɗaya idan ka kashe, ko ka sa aka kashe, ko kai sababin kashe shi, ko ka taimaka wajen kashe shi, za a rubuta ma kamar ka kashe mutanen duniya duka. Haka kuma adalcin Ubangiji, wa man ahyaha, wanda ya tsare rayuwar ɗan adam, ya kula da ɗan adam, ya rayu rayuwa ingantacciya, ya bashi abinci, ya bashi ilimi, ya taimake shi, ya masa, ya masa, ya masa, ya rayu rayuwa mai inganci, Allah zai rubuta masa akan kowane mutum ɗaya fa ka'annama ahyan nasa jami'a, kamar ya raya mutane ne duka gaba ɗaya. Hakika manzanninmu sun zo musu da ayoyi da hujjoji bayyanannu, amma da yawa daga cikin su su mutane masu gurce gona da iri ne, masu yaƙar Allah da manzan Allah tabaraka wa ta'ala, masu yaɗa fasadi, wa yas'auna fil ardi fasadan, sakamakon su an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Mai fasad, mai yaɗa barna, babu farna ba fasadi irin yawo da makami da kisan kai. Kowa yana ji yana gani irin yadda yau ran ɗan adam ya zama abin tausayi a hannun 'yan siyasa. A kashe wani, a kashe wani, kowa yana mugun nufi wa ɗan uwansa. Yanzu tuntuni yau ɗin nan, yau wasu suna nan suna amsa tambayoyi, dan akwai wanda yau aka binne su, wasu jiya suka mutu, wasu satuttukan can suka mutu, wasu kuma in ba sa'a ba gobe za su mutu, ko jibi ma za su mutu. Da kansa zai kai kansa inda za a kashe shi. Wani kuma gobe wataƙila zai kashe wani, ko jibi zai kashe wani. Yana nan yayi shiri. Ka shirya, ka lissafa, ka kimtsa. Duniya dai ba a shimfiɗa maka tabarmar dawama a cikinta ba, ka ta kashewa. Za ka zo za ka yi bayani. Da duk wanda ta dalilinsa ya sa aka kashe wani, ko aka sare kafaɗar wani, ko aka cire kunnen wani, billahi azimu sai ya tsaya gaban Allah ya ba da jawabi. Kuma ban ga yadda za a yi mulkin mutum ya yi albarka ba bayan ya kashe mutane ko ya sa kashe mutane. Mutanen da za ka mulka su ake kashewa. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin mulki ne wannan? Mulkin da ake so a taimaki talaka kuma a kashe talaka? Anya jama'a ku ba ku ganewa? Wai wannan bala'in da ake, anya dan Allah ne kuwa? Ko ka dai kasuwar buƙata ce, ko tsabar kishin a taimaki wanda yake cikin matsi ne? Mu yi tunani, musamman samari matasa da ku nake. Rayuwa tana da tsada, mutunci yana da tsada. Ku tsare rayuwarku, ku tsare mutuncinku, kada ku bari ya zube. Allah yana cewa duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Ka ɗauki takwabi da adda ka sari mai sallah ka kashe shi saboda siyasa, siyasar da ba ta gidan Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama, kuma ka koma gida ka ce na kashe shi. A zo a yi mulkin ma har a gama kana nan a yanda kake, ba su taimake ka ba, su ma komai dan jiya ma ba su ma komai ba, gobe ma kuma ba lalle sai maka komai ba. Duk wanda ya kashe wani mumini dan wutar jahannama ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini bai zai gushe ba yana cikin yalwa, Da wadayawa da shaƙatawa a addininsa da rayuwarsa, ma lam yusib daman harama, matuƙar bai zubar da jini na haram ba. Manzo Allah ya sake cewa duniya ta kauce gaba ɗaya ta ƙare, shi yafi sauƙi a wajen Allah akan a kashe mutum ɗaya musulmi. Wannan duniyar Allah ya sa mala'ika ya hura ƙaho ta tashi gaba ɗaya, kowa ma ya tafi, shine yafi sauƙi a wajen Allah akan ya ga an kashe mutum musulmi ɗaya. Garin ku ɗaya, yaren ku ɗaya, addinin ku ɗaya, a ɗauki makami a baka a ce wai ka buɗe hanya, wai duk wanda ya zo maka kai kaza. Abin tausayi, abin bakin ciki, har ta kai ga yanzu wasu daga cikin wato 'yan siyasa da makami, su da kansu suna yawo da makami, makami, bindiga, har a zo ana nuna bindiga. To in dai aka buɗe ƙofar yawo da bindiga kuma, to dama akwai masu bindigogi da aka hana saka tsaye a ƙasar, wallahi su ma shigowa za su. Kuna nan kun sani muna fama da barayi da bandits da masu kidnappers da masu waye da masu waye. An takure su, an matsanta musu, an hana su sakat. Yawo da makami illa ne, yaduwar makamai ba zaman lafiya. Yanzu ku duba ƙasar Libya da aka yi yaƙi aka kashe Muammar Gaddafi. Bindigogi ake sayarwa a bakin titi kamar yadda ake sayar da bindiga, ake sayar da tattasai da tumatir. Amma ku je ku tambaye ya Libya suke rayuwa yanzu, kowace state ita take kula da kanta, kowa za ga yana rataye da bindigarsa. Duba ƙasar Yaman inda ake yaƙi, haka za ga mutane suna yawo da bindigogi. Yanzu yanzu nan za ga an tashi mutum an halakar da shi, an kashe shi. Yawo da makami zai sa wani da yake fushi da wani yana jin haushinsa ya yi amfani da wannan dama ya je ya kashe shi. Za su fara yin ɗauki ɗaiɗai, suna bin mutane a gidaje, mutane masu mutunci suna halakar da su, saboda an sake mutane suna yawo da makamai a hannunsu, babu wanda kuma zaka tambaya. Da haka ni da kai ba za mu zama muna da aminci ba. Kana tafiya da mota, yara za su tsare ka, su kewaye ka da adda, kawo wayarka da kai da matarka da 'ya'yanka, ko a faffasa gilas ɗinka a sassare ka kuma a kwata dole ka bayar. A ga mutum mai mutunci ya ruga da gudu, ya falle daga cikin adaidaita sahu yana gudu saboda kar a ƙwace masa waya ko kar a ƙwace masa kuɗin sa ko kaza. Mai shago ya rufe ya gudu, mai sana'a ya rufe ya gudu. Kaga ana ta gudu kamar kiyama ce ta tashi. Duka cikin waɗannan kwanakin a wannan gari namu na Kano shine abin da yake faruwa. Amma in mutane kun zaɓi mu rayu a haka ne, to sai ku jira kuma abin da zai biyo baya. Abin mamaki, wanda zai ba da wannan makamin a riƙe aje a biya mai buƙata, wai kuma shine gobe jibi bayan wata kaza zai zo ya ce ya kafa doka, yan sanda a kama duk wanda aka kama shi makami ko wani abu makamancin wannan. Ba mamaki kuma shi ya je kasuwar ƙauye ya sayi wannan makamai ya bayar, dan wani yaron da yake riƙe da makamin ma wallahi bai da kuɗin da zai sayi wannan addar. Manzo Allah yana cewa da mutanen sama gaba ɗaya da mutanen ƙasa gaba ɗaya za su haɗu su haɗa kai su kashe mutum ɗaya, ya ce wallahi sai Allah ya zuba su a wuta gaba ɗayansu. Halittar sama duka, halittar ƙasa duka, in suka haɗa kai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kashe mutum ɗaya, to sai Allah la akabbahumullahu fin nar, sai Allah ya zuba su a cikin wuta gaba ɗayansu. Wannan ni'ima da muke sakaci da ita, ita ce ni'imar zaman lafiya. Ina tunatar da kaina, ina tunatar da shugabannina, ina tunatar da malamaina, ina tunatar da sarakunana, ina tunatar da ƴan uwana matasa, ina tunatar da ƴan uwana ƴan siyasa. Duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu tsare zaman lafiya a wannan ƙasar. In muka kuskura muka ɓallar da fitina da yaƙi da zubar da jini da kashe-kashe a ƙasar nan, abin ba zai mana daɗi ba. Kar ku manta akwai makiya suna nan suna jiran dama, sun ta kafa mana kafan zuƙa, sun ce shekara kaza Najeriya za ta baje, shekara kaza Najeriya za ta baje. Kuma yanzu ma ku yi addu'a Allah sa a gama lafiya. Wannan abubuwan da suka tunkaro, irin yadda mutane kowa ya fito fidda takwabinsa, kowa shine, kowa shine. Allah ya sa kada a yi amfani da wannan damar a watsa mu, a jefa mu cikin tashi hankali. Idan babu zaman lafiya ba za ka taɓa cin abinci mai daɗi ka ji daɗin shi ba. In babu zaman lafiya ba za ka taɓa kusantar iyalin ka ji daɗi ba. Idan babu zaman lafiya ba za ka saka sutura mai kyau ka ji ka saka ba. Idan babu zaman lafiya ba za ka iya bacci mai daɗi ba. In babu zaman lafiya ba zuwa ofis. In babu zaman lafiya jiniyar ma babu ita. Ku je ku tambayi inda aka yi zaman lafiya. Har yanzu a jihar Borno akwai sarakuna, sarki da ake masa algeta, sarki da ba a ganin zamansa da tashinsa. Billahi azimu wullar da rawani yayi danna da gudu a daji, sai dai aka tarar da shi, shi ma ya gudun hijira. Da algeta da motar yan sanda da komai da ake bin sa.
Amma da garin ya rikice, ya gudu ya bar 'ya'yansa, ya gudu ya bar matan shi. Ina malam wani, ina basarake wani, ina mai kuɗi wani, ina mai kaza, ina mai kaza, babu. Sun shiga daji, wani zai kwana 3, 4, 5, wani sati yana tafiya a cikin daji yana neman ya zai. Wannan zaman lafiyan ne yasa ka ganka yanzu kake wanka, ka saka riga, ka je kasuwar da zaka je, ka je inda zaka je wallahi. Kuma kar ku manta, ina maimaita muku, kun ga wannan zaman da muke a Najeriya, musamman a nan arewa, da dan kwanciyar hankali da nutsuwan nan, akwai wanda ba sa so, akwai wanda kuma sun yi alwashi sai sun hana mu zaman lafiyan nan. Gashi nan sun ɗauko hanya, sun ta jefa mu cikin bala'i, series of bala'i. A gama wancan, daga wancan a dawo wancan, daga wannan a dawo wannan, dare da rana kullum zubar da jini, kashe-kashe, har ma ka ji ƙasar kamar ta ishe ka, ka rasa inda za ka je. Kuma nan Allah ya yi ka, ba yanda za ka yi. Da haka sai da zaman lafiyan za ku samu abin da kuke so. Shi ma mai mulkin da zai mulke ka, ai sai da zaman lafiyan zai mulkin. Ko fita bai isa yi ba, ai da yawan su wasu isa su je wani guri su kaɗai bai. Ba gan zai tafi sai an bi shi jiniya da sojoji da 'yan sanda ba. Ba ga idan zai tafi ba sai ya shi motoci 10 suke bin sa, ka kasa gane a wacce yake. Ashe kowa yana so ya samu nutsuwa. Ba gani ba, ba gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ku tuna, yake ga almuhajirun da mutanen Makka, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan masu rauni, kuna jin tsoron kada a zo a kama ku, a cutar da ku, a tafiyar da ku. Takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum. Wannan kafiran Makka kenan, su za su bi su kame ku, su wulakanta ku, su tozarta ku, su ci mutuncin ku. Kuma yanzu in kuka shiga cikin wahala da talauci, akwai wanda za su zo su ɗebe ku, su ta gana muku azaba da sunan za su taimake ku. Wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat. Allah ya karfafe ku da taimakonsa kuma ya azurta ku da dadada abinci da abin sha. Ɗan uwana musulmi, manzon Allah yana cewa duk wanda ya wayi gari a cikin ku yana cikin aminci a gidansa, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, ay fi baitihi, mu'afan fi jasadihi, da lafiya a gangan jikinsa, to yayi wa Allah godiya kamar an haɗa mai duniya ne gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Duk lokacin da ka wayi gari baka isa ka je wuri kaza ba, ka shiga damuwa. Kasuwanni za su tsaya, aikin ofis zai tsaya, aikin kamfani zai tsaya, masu saide saide komi zai tsaya. Yanzu 'yan Najeriya, yanayin da muke ciki bai ishe mu ba, har yanzu sai mun daɗa gayyato kan wata masifar. Har yanzu jikinku bai gaya muku ba? Har yanzu bai isa ba? Samari matasa, har yanzu afala taqilun, afala tadhakkarun? Shari'a ta hana mu fitar da makami da yawo da makami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ɗayan ku ya nuni wa dan uwansa da makami, nuni kawai. Yace wataƙila shaidan ya fisge makamin nan ya soka wa dan uwansa, ya je ya soke shi, wannan ya kai shi cikin wutar jahannama. To yau kuma gashi nan a wannan gari irin yadda mutane suke ɗaukan makami da sunan siyasa, su fake da siyasa suna yawo da makamai. Shi aslan ko ana zaman lafiya, mutum ya ɗauki makami yana yawo da shi haka kawai, ya kamata hukuma ta kama shi. Ballantana wannan lokaci na sira'a, lokacin da kowa yana da nasa ra'ayin, to ya za ka tilasta wani da makami? Annabi ya hana. Matukar mu musulmi ne, matuƙar muna bin shari'a, to ya kamata mu san faɗakarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi akan wannan. Da haka wannan ya jawo zubar da jini. Yanzu haka mutane suna nan asibitoci a kwakwance, victims na yawo da makaman nan. Yanzu haka wasu suna kabari suna cikin tambaya. Kullum sai dai mutum ya farka ya ga mala'ika a kansa, ya kasa tunowa yaya aka yi. Kwace ya zama rampant, ruwan dare. Da kaga hayya hayya ce, ɓoye wayarka. Ko a cikin mota fa mutum yake fa, sai a ce sa wayar ƙarƙashin kujera, sa wayar ƙarƙashin kujera. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Sa wayarka ƙarƙashin kujera. In kana da wani abu, ɓoye ɓoye ɓoye. Kuma dan uwanka ne zai yi maka wannan abu, ba wai wani bare ba. To dan wani bako ya shigo da makami ya bi gida gida yana yi, ya yi laifi? Tunda kun nuna wa duniya, kun halatta. Idan aka yi wasu sun yi zuga da baburan, su ma sun shigo su ba da nasu taimakon, akwai wanda zai musu magana? Ba wanda zai musu magana ai, saboda su ma sun zo ne su ba da nasu gudunmuwar kamar yadda kuma kuke ba da taku gudunmuwar. Kwacen kuɗi duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Da haka ya koyan kwanan musulmi, duk ƙasar da Allah ya mata ni'imar zaman lafiya, ta samu kwanciyar hankali.
To arzikinta ya fi hauhawa da yaɗuwa. Kada mu bari talauci ya riske mu ta dalilin ƙone-ƙone, a ƙona motoci. Yanzu a cikin kwanakin nan motocin miliyoyi da aka ƙona a garin nan, da wanda aka sassare gilasansu, a sari mutum, a sari ƙarfe, a zo a illata ka, wanda kake yi dan shi bai ma san maka ba, kuma fa fita zai yi, bai zai jira ya ce wai an yi maka wani abu ba ko ɗaya. A baka ƙwaya ka sha, ka je ka yi abin da watakila ajalinka a nan yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kun samu zaman lafiya, da shine Allah zai sauka muku da rahama, da shine Allah zai baku albarkatun ƙasa, da shine Allah zai tsare muku mutuncinku. Idan babu zaman lafiya, babu wani mai mutunci fa da mutuncinsa zai tsira, dan kowa zai iya mai ta'addanci. Lokacin da aka yada makami a cikin mutane, to hatta jami'an tsaron ba su da saidara, don wannan al'umma yawan sun fi ƙarfin jami'an tsaro. Ko yanzu a cikin kwanakin nan, ɗan sanda da kansa zaka sai ya kauce, ga bindiga a hannunsa amma sai ya kauce, saboda abin ya fi ƙarfinsa. To ana gudun in hukuma ta kuskura ta bari ƙarfin mulkinta da power ta ya kuɓuta daga hannunta ya koma hannun masu yawo a gari, to za ku sha mamaki. Don haka kada mu bari duhu ya sauka mana bayan muna neman haske. Da wannan ne za ku sauke hatta ibada da Allah ya ce ku yi ta sallah da azumi da komai, shine za ku yi. Kar ku buɗe wa kanku ƙofofi da abokanan gaba za su shigo muku, su zo su yi ta biyan nasu bukatun. Da ƙarshe a cikin wannan huɗu bayan uwana musulmi, ina kira da abubuwa kamar haka. Abu na farko, ina kira ga ita hukuma, dole mu rayu ƙarƙashin hukuma, dole mu rayu ƙarƙashin gwamnati, da daɗi ko babu daɗi. Duk ƙasar da take rayuwa babu gwamnati, to ba ƙasa bace ba. Da haka mutane ku ba da haɗin kai, ku zauna lafiya da hukumar ku. Ko da ta ɓata maka ita hukumar, to akwai kuma abin da ta tsare maka. Wannan jami'an tsaro da kake ganin su, komin haushin su da kake ji, komin kin su da kake ji, sun tsare maka abubuwa da yawan gaske. Dan wataƙila da ba dan su ba, da motar da kake hawa ba ta hannunka, da kuɗin da yake aljihunka baya wajenka, wataƙila ma da rayuwar taka ma ba ta hannunka. Samuwarsu ɗin tsaro ne da barazana ga dukkan mutanen banza. Da haka kada mu bari mu shiga yukhribuna buyutahum bi aydihim, muna rugurguje gidajenmu da hannayenmu. Lalle ne sai da hukuma, kuma lalle ne hukuma ta zama hukuma ta gaske. Ba wai hukuma ta zama bata damu da rayukan mutane ba, ba wai hukuma ta zama ba ta zurfafa tunani ba, ba wai hukuma ta zama ba ta jin tausayi ba. Wajibi ne hukuma ta kula da rayukan mutane, ta kula da jinin mutane, ta kula da mutuncin mutane. Kuma duk wanda yake shugaba ne ya sani cewa wallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk wanda yake jagorantar mutane akwai tambaya a kansa akan wannan al'ummar, duk abin da ta yi. Da haka duk wanda ya yi ba daidai ba, a ɗauki mataki a kansa don a hana wani maimaita wannan ba daidai ɗin ba. Babu nuna bambanci, babu sakaci. Kada hukuma ta bari ƙasar nan fa ta baje. Kada hukuma ta bari 'yan ta'adda su shigo mana su watsa mu. Ya zama mai ƙarfi shine yake rayuwa kawai a ƙasar. Muna da mata, muna da 'ya'ya, muna da marayu, muna da jarirai, muna da dattawa, tsofaffi, miskinai, mabukata. In ƙasar nan ta wargaje da rashin zaman lafiya, ina za su rayu? Ina za mu kai su? A ƙarfafa tsaro, a sa ido. Zaman lafiya ya fi mutuncin kowa. Duk wanda zai keta zaman lafiya a ƙasar nan, to ya keta mutuncinsa ne. A ɗau mataki. Ba wanda yake da iko da power ya ɗau mataki a cikin wannan al'umma ko kan wannan al'umma idan ba hukuma ɗin ba. Da haka Allah ka shaida, Allahumma fashhad. Abu na biyu, 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Wani abu ne duka duka 'yan kwanaki ne za a yi a gama. Ku yi ƙoƙari ku shuka alheri, ku yi ƙoƙari ku taimaki al'umma ku, kamar yadda kullum kuke ta faɗa kuna yi ne don ku taimaki mutane. To mu gani a ƙasa cewa taimakon mutanen za ku yi. Ku daina cutar da mutane, ku daina taimakawa wajen yaɗa barna da fasadi a cikin al'umma.
'Ya'yanku suna ƙasashen waje, wasu daga cikinku matanku suna waje, kun buga bizoji a passport naku, kun shirya. In an samu to, in ba a samu ba to, in ƙasa ta wargaje ma to, kuna da inda za ku je. Wallahi akwai wanda bai da kuɗin motar da zai shi Wudil. Yanzu daidai ne kun ɓoye naku 'ya'yan, kun ɓoye naku iyalan, ku ɗora 'ya'yan talakawa a titi suna ta'addanci, suna kashe mutane, suna zubar da jini, suna tsoratar da mutane. Kaga an shiga unguwa sai ga hutu kowa. Yanzu wannan daidai ne? Samari matasa, inni lakum nasihun amin, ine muku nasiha tare da tausayi, tare da jin kai. Duk wani ɗan Najeriya a cikin waɗannan kwanaki da za a yi zaɓe, musamman matasa da ake amfani da ku, don Allah kada ku bari a yi amfani da ku wajen ta'addanci, kada ku bari a yi ne, kada ku bari a yi amfani da ku matasa wajen kashe wani. Kar su zuga ku ku sari wani, duk abin da ya muku ku nemi zaman lafiya. Ku ne kuke da future na rayuwa a ƙasa. ‘Yan uwana matasa, ku ne fa yanzu kuna neman ku shiga jami'a ba ku shiga ba. University kawai da za ku je ku yi karatu ya gagare ku. Yanzu wannan shine sakamakon da za a yi muku? Ku ne ba kuke neman jari da za ku je kasuwanninku ku sai da kaya ku samu rufin asiri. Babu. Ku ne fa kuke lallabawa ga kannan ku nan mata sun taso za ku aurar da su, kun gagara. Babanka ciwon suga ya kwantar da shi, hawan jini ya jefar da shi. Yanzu kai da kake da wannan nauyin akan kai, za ka je ka shiga cikin wannan rikici? Ka tafi ka bar tsohonka mai hawan jini da ciwon suga, ka tafi ka je ka bar kannanka da suka kai aure, wa zai rufa musu asiri ya taimake su in ka je aka kashe ka ko ka kashe wani aka kama ka aka daure ka? Yanzu ku za ku zo ku rusa garinku, ku ƙona garinku? Ku je ku tambayi mutanen Lagos lokacin da aka yi EndSARS ɗin nan, guraren da aka kokone, wallahi har yanzu akwai guraren da na biliyoyin kuɗi ne ba a mai da su ba. Akwai abin da gwamnatin ta kasa mayar da wani abu. In kuka kona makaranta, makaranta kuka kona. In kuka kona ma'aikata, ma'aikatar jihar kuka kona. In kuka kona banki, bankin garin kuka kona. In kuka kona kaza, ku kuka kona kanku. In kuka kona titi, ku kuke cewa kuna ihu a rediyo a zuwa gyara muku titi. Da kun zo kuna bunka taya akan titunan da aka kashe biliyoyin kuɗi dan a inganta muku rayuwa, ku da kanku kun zo kuna ƙone su, kuma ku da kanku za ku zo kuna ihu a rediyo a gyara muku su. Ku ne za ku yi ta fasa tayoyin motocinku, ku ne za ku yi ta accident, ku ne garin ku zai muni, ku ne za ku shiga wani yanayi mara daɗi. Ya ku matasa, ga ƙarancin sana'a, ba ku iya zuwa gona ku yi noma, ba ku iya rayuwa rayuwa ingantacciya. Ga kasuwanni a garurukan ku amma ba ku isa ku je ba, sai dai kallo. Yanzu kuma ku zo ku shigar da kanku cikin wannan? Daka ya ku matasa, inni lakum nasihun amin. Kar ku yi, kar ku yi, kar ku shiga. Ku je ku yi zaɓen ku lami lafiya kamar yadda duk ɗan Najeriya ke zaɓe. Kana da ra'ayinka, kana son wani, je ka kai ta son sa. Amma maganan wane bani makami na kashe wani, ko na tsorata wani, ko na ƙona garinmu, ko na ƙona kasuwarmu, ko na yi, ko na yi, ko na yi. Ita gwamnati da kuke ganin ta, duk za ku zo ku yi ƙone-ƙonen da za ku yi. Da sun turo muku sojoji da ruwan zafi, kowa zai gudu gida. Shikenan sai su bar ku da nadama. Kun yi barna, kun cuci kanku, kuma rayuwa ta yi nisa, an tafi an bar ku. Da ƙarshe ina kira ga al'ummar musulmin Najeriya gaba ɗaya, don Allah kada mu yi abin kunya. Don Allah musulmin Najeriya, don Allah musulmin Najeriya, kada mu yi abin kunya. Mu haɗa kai, mu rufa junanmu asiri, mu san abin da ke fuskantar mu. Kiristocin ƙasar nan sun haɗa kai, sun faɗa a fili, sun yi a ɓoye, sun faɗa a bayyane, sun haɗu sun dunkule, ko kuma kun watse. Kuna gadara, kuna da yawa, za su haɗa ƙuri'ar su gaba ɗaya wuri guda, ko kuma za ku kasa ƙuri'ar ku kashi huɗu, kuma duk wanda ya ci shi zai ci, duk wanda ya zo da votes ɗinsa shi zai riƙe ƙasar. Ku yi tunani, ku yi addu'a, ku yi haƙuri.
Yanzu sarakunan mu sun kasa haɗa kan 'yan siyasa nan duka. Sun yi dabara, su sun haɗa kansu, su Kiristocin ƙasan, mu kuma sun baza mu. Sun jefa mana gaba da faɗa, sun baza malaman addini, sun watsa su, sun yaɗa su, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan ya kamar tsuntsaye. Su kuma sun dunkule. Muna ta faɗa alhalin uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Muna ta gaba alhali manufar mu ɗaya. Kar mu zo mu yi da na sani, 'yan Najeriya. Wannan yanayi da muke fuskanta yanayi ne mai ban tsoro da firgici. Ina malaman addini, ina sarakuna, ina dattawa, ina kaza? Yanzu ba za ku samu mutanen nan ku haɗa su ba, mu yi wani abin kirki guda ɗaya? Duk wanda ake rabansa ne Allah ya bashi, amma ku yi ƙoƙari ku haɗa su, su yi haƙuri, ko alƙawari ne su yi wa juna: in kayi ka bani, in kayi ka bani, in kayi ka bani, mu fita kunya. Amma ina jiye mana tsoron Allah ya kiyaye. Kar mu yi da na sani, kar mu zo muna "Wayyo Allah, da mun sani da mun yi kaza." Da haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa a yi zaɓe lafiya kuma a gama lafiya. Ya Ubangiji, duk wanda ka bashi ƙasar nan, Allah ka yi masa taimako ya yi wa wannan ƙasar aiki, ya fidda mu yanayin da muke ciki. Ya Allah, duk wanda ya zama ba shi da rabo bai samu ba, sanya masa haƙuri da dangana da shi da mabiyansa, kar su tada hankali. Ya Allah, dubi masu rauni a cikinmu, dubi marayu a cikinmu, Rabbi, dubi mata a cikinmu, Rabbi, dubi dattawa a cikinmu, Rabbi, dubi ɗaliban ilimi da suke jami'o'i suna karatu, ya Rabb, dubi za'afa miskinai a cikinmu. Ya Allah, kada ka kama mu da wautar mu, kar ka kama mu da rashin haɗin kanmu, kar ka kama mu da mugun nufin mu, kar ka kama mu da rashin tunanin mu, ya Rabb, dan albarkacin Qur'ani. Ya Allah, kar ka kunyata musulunci, kar ka tozarta musulmai. Ya Allah, ka inganta mana rayuwar mu, burin mu, Allah ka ba mu shugaba na ƙwarai wanda zai taimake mu, zaɓi daga gare ka, ba zaɓi daga gare mu ba. Ku yawaita addu'a, 'yan Najeriya, 'yan ƙasashen waje, 'yan Afirka da sauransu suna ta muku addu'a Allah ya ba ku shugaba na ƙwarai. To ku yi ta addu'a, ko kuna da ra'ayi ku ce Allah kai mana zaɓin ƙwarai. Wataƙila Allah ya taimake mu, ya tausaya mana, ya biya mana buƙatunmu, ya amsa mana. In kuka ƙi yin addu'a, kuka kama faɗa, kuka kama gaba, kuka ce sai wani, kuka ce kaza, kuka ce kaza, to Allah fa zai bar ku da wayanku da dabararku. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحمي حوزه الدين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.